A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin hayaki. Ga abin da Shehu Abdul Gani Annabulsi ya ambata a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 118, babu dali, babu da yake magana akan harfin dali, yake cewa shi duk wanda ya yi mafarkin watan hayaƙi ya cika gurare, lallai haƙiƙa akwai tsoro da azaba daga Allah da za su samu wannan mutanen wurin, ko kuma wani sarki ne azzalumi zai zo ya yanke wannan wuraren ya karɓe su da ƙarfi na sojoji. Wasu ka ce a mafarkin hayaƙi wanda yake fita daga gida ko yake fita daga wani wuri, lallai haƙiƙa alkhairi ne bayan tsoro da fitina, bayan watan kunya da sauran abubuwa da za a samu na rayuwar duniya. Fita hayaƙi dai ya danganta da wanda ya mafarkin, shekaru, ɗabi'a, al'ada, addini da yanayin yadda ilimin da yake da shi da sauran abubuwa. Ta nan za a iya gane alkhairi ko sharri, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.